To anan nake so in buga mana misali ko in mana wani bayani da za mu fahimta. Mu a musulunci dukkanin ƙasar Nijar musulmi ne mu. Ka san ana cewa wai 99 cikin 100. Ni ban sallama ba, kuma na tabbata kowa ba ku sallama ba. Idan aka ce akwai ɗaya a cikin 100 wanda ba musulmi ba, ya kamata mu ga alama. Da Allah muna so mu ɗauki jihar Damagaram. Mutane miliyan 5 ne a jihar Damagaram. Akwai gari ƙwaya ɗaya tak, ba babban gari ba, wanda faɗin shi yawan mutanen garin ya kai akwai magidanci gida 30 a garin, ƙauye ne mai gidaje 30. A kaf jihar Damagaram akwai wani gari haɗaɗɗe mai ƙauye ne mai gida na wane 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 har gida 30, dukansu Kirista ne. Kaf a Nijar akwai irin wannan garin? To yaya za a yi mutumin da a kaf ƙasa mutum miliyan 28 ba ka samu ba gari mai gidaje 30 wanda su suke su ne kaɗai? Ban ma kuma inda za a ce su suke da majority, ko da a gida 30 a ce su suke da 16. Balma ba su da 15, muna da 15, sai dai su zamanto suna da gida uku, muna da gida 27. Da Allah, akwai garin kuma da zaka samu mai gida 10,000 kuma babu Kirista ko ƙwaya ɗaya. Yanzu misali, mu ɗauki gari kamar Washa, duk faɗin Washa babu Kirista ko ƙwaya ɗaya. Kaf ɗin garin Washa ba Kirista. Na yi misali da ita ne. To ita ko yanzu dan Allah in an raka samun gari irin wannan, irin wannan, irin wannan, irin wannan, ya za a yi kuma a ce wai ɗigo ɗaya, wannan kashi ɗaya gare cikin 100, ta ina suka sami shi ɗaya? Sai dai cikin mutum 2,000 a sami Kirista ɗaya in an yi sa'a shi ma. Amma ba wai ɗaya daga cikin 100 ba, wallah babu wannan abu, babu wannan kasa. Wannan kuma daga an yi bayani za ka gane haka nan ne, domin duk kiristocin jihar Damagaram kaf har yanzu da su da 'ya'yansu ba su kai mutum 400. Kaf jihar Damagaram mutum miliyan 5, ku ba ku da mutum 400 har 'ya'yansu. Don na dingar da ya zo shekarar shi 80 yana yin aikin kiristanci, yana yaɗa kiristanci, ɗan shi ya musulunta, ɗan shi ta musulunta, ya bar garin. Wani mai tsaurin kai da aka kama gari mai iya da'awa ya samu mutum uku ya maida ya kai su Jos, aka ba su karatu na zama fasto a Jos. Suka zo muka je bi suka sake shigowa musulunci. Sauran shi nawa? Mu kuma mu karɓo ɗan shi. An biya bashi. An biya bashi ko ba biya ba? Da muka karɓi ɗan shi sai ya mutu. Hawan tension ta buge shi ya mutu. Muka ce Allah ƙara nauyin ƙasa. Ha? Tunda zahi ya ji dan me aka musulunta. Da Allah, yanzu wannan irin su ne za a ce wai an samu wai suna kashi 1 cikin 100. Zancen banza, zancen wohi. An gane ko? Dan haka nan Allah yakan sa wani abu don ya jarraba. To musulmi ne Nijar duka. Musulunci yana da dokoki kafin a aihe mu. Ba da muka zo bane aka yi dokokin. Kafin mu san mu mun zo duniya, musulunci yana nan yana da dokokin shi. In kai sarki ne, kan ma a aihe ka, ba a san an aihe ka ba, akwai hukunci na sarauta. Idan kai talaka ne, akwai hukunci na talakanci. Duk abin da ka sani akwai hukuncin shi. Dan girman Allah zan tambaye ku 'yan Nijar. Me musulunci da Allah da manzo me suka umarce mu game da shugabanninmu? Biyayya. Akwai inda a musulunci a cikin sunnar annabi aka ce ku yi hoto na hoto da shugabanninku? Akwai? Babu. A sunnar manzon Allah ba magana hoto na hoto da shugabanni ko? Hadisai ne suna nan da yawa. Manzo Allah ya ba sahabbai labari ga abin da zai faruwa. Yace za a samu shugabanni azzalimai, maƙetata, masu ci muku mutunci, masu karɓe dukiyarku, masu karɓar haƙƙinsu na akan ku kuma su hana ku nasu.
Naku da kuke bin su su hana ku su ki. Eh, aka yi suka ce manzo Allah ba za mu yaƙe su, man cikar ku yaƙe su. Addu alaihim haqqan was'al haqqakum, ku ba su haƙƙin su, ku roki Allah naku. Haka ne? Kenan zanga-zanga aikin su waye? Na musulmi ne? Wa ya hana ta? Allah da manzon shi. Kuma 'yan Nijar, alhamdulillah, a matsayinmu na musulmi mun yi aiki da wannan. Jori ya kama mulki ana. Tabbas an san ba Jori ya ci zaɓen da aka yi ba. Jubba Bukar ya ci, saboda Jubba Bukarin Faransa ba ta yi da shi, Jori take yi da shi, ta tilasta aka karkata aka ce an ba Jubba Bukar, an ba Jori. Nijar ba su yi zanga-zanga ba. Haka ne? To in ka ce ai wancan lokacin lokaci ne na jahiliya, to mutum lokacin da ake da ilimi. Kun ce gama mulkin shi an taba zanga-zanga? Ali Sebu. In ka ga wanda ya zanga-zanga, to ba wanda ya karatu karatun musulunci bane ko yarda da malaman musulunci, sai da ya karatu a wurin iblisai da shaidanu ya yarda da su. Zan ce 'yan siyasa ne da 'yan lakwal, ƙungiyar 'yan lakwal suka yi zanga-zangar Nijar. A ina ka suka samu kansu da a wurin demokuraɗiyya? A ina? A Faransa. Faransa ba can bane shaidanu suke karantarwa? Kaga ba annabi aka ba, Faransa aka yi. Da aka zo Mamman Usman ya hau mulki. Mamman Usman ya cikin mulki mutum haka ne? Ɗaya rana aka zo aka yi juyin mulki wanda ka diba yawan da magaran mutumin da yake da mutum miliyan 4, kuma Tanja ya zo. Lokacin Tanja Mamadu da ya zo kar ƙasar nan har ƙuri'a ban magudin komi ba a gizo sai Mamman Usman. Tun da aka kawo Nijar, duk wanda kaga ya ci zaɓe sai da aka taimaka mishi ta hanyar ƙara 0-0. Kowaye, ban ware maka ba, kowaye bai taɓa cin zaɓe, iya soyayya ce. Tanja ne kaɗai taɓa cin zaɓe. Tanja da ya zo nan ya taimaki 'yan Nijar, ya musu ayyuka. Kuma da mutane suna shakka, yanzu da aka yi wannan abin ne suka ce Allah ya taimake mu, Allah jikan Baba Tanja. Wanda yake ce Allah jikan Baba Tanja, da ba wannan man fetur ɗin wannan, da sai man fetur litir ɗaya kai jika 5, kuma ko da jika 5 ka same shi ba. Za a iya zawwa ba mu talakawa ba ko gwamnati ba ta da man fetur dan an rihe ko ina. So ya kai katari muna da man fetur ɗinmu kuma a ƙasan muke tace shi, ko shi kaɗai aka sai da an rayu. Daga mutum ya ga wannan bala ya ce wash Allah jikan Baba Tanja, da shi ko ya ƙi Tanja to zanga zanga. Shin duka ƙalƙashin me yasa ba a fito zanga zanga ba? Allah ya ce kar a yi, manzan Allah ya ce kar a yi. To yanzu da Faransa da ECOWAS da magoya ban su menene suke so 'yan Nijar su dan me aka sama 'yan Nijar takunkumi? Ca suka yi dan ku matsu, ba abinci, ba kuɗi, ban magani, ban lahiya, ba kaza, ba kaza, ba kaza, har ku tashi ku yi bore abin nan da Allah ya ce kar ku yi, ku yi kayanku. Ka gane abin da suke so? Talauci ya ishe ku. Wannan zanga-zanga da annabi ya hana ku ku yi, yanzu ku saɓawa annabin, ku saɓawa Allah, sai ku yi ɗa'a da Faransa da demokuraɗiyya ta kuma ta zo da makami ta rushe ku. An gane? Duk wani wanda ka ga yana goyon bayan demokuraɗiyya yanzu menene gurin shi? Ya za a kitsa hargitsi tsakankanin al'umma? Yanzu dan Allah, Allah ne ya jarrabe mu. Wani yana da mulki, Allah karɓe mulkin ya ba wani ba zato. Kuma daman Allah ya gaya mana, ƙulillahu, karanta wannan ayan ma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Tsayanan, tsayanan. Allah ce ƙul, ka gaya musu, Allahumma ya kai Allah, anta malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, wani bai mallaki mulki ba, kai ka mallake shi, kayanka ne, baka tarayya da wani. Duk wanda ba Allah ba talaka ne. Tu'til mulka man tasha'u, kana ba da wani ƙwarya ƙwaryan mulki ga wanda ka ga dama.
Sanda za ka ba shi, sanda ka ga dama, a adadin da ka ga dama, a datin da ka ga dama, a awar da ka ga dama, a mintunan da ka ga dama, a watan da ka ga dama, a shekarar da ka ga dama. Shi ma bai san ba a shekara ta kaza zai zama mai mulki. Shekarar in ta zo sai ya gan shi kawai an biyo da shi wani tsari ya zama. Wa tanzi'ul mulka
وتنزع الملك ممن تشاء.
Kuma kana ƙwace mulki, kaga ba karɓa ba ce, tanzi'u fizge shi ne ake. Ya ce gobe zan yi kaza, jibi zan yi kaza, a ce yau za ka tsaya. Niza'i kenan ko? Kaman wannan bi'ati ce garka, to shi ma nan garkan ne, tanzi'ul mulka, za ƙwace mulkin ne ake. A ce zamna, kuma dole kai zamna. Allah ya wa ya karɓi mulkin nan? To Allah zai zo da kanshi ko wani bawan shi ne zai ɗora kan wani bawa? Yanzu idan ka ce wancan da ya samu baka yarda ba, wa ka ja da shi? To wannan da ya karɓa ka ce baka yarda ba, ka ja da shi? Ta da hatsaniyarka ka ce dole sai an yi kaza, biyayya ce ga Allah ko biyayya ce ga manzon Allah, kuka saba Allah da manzon shi? Raba kai a samu hargitsi, ka zaman lahiya ne ko kawo hayaniya ne? To yanzu idan aka kashe ka dan wannan hayaniyar, ka je wurin Allah ya hana kai kai kuma aka kashe ka je, ya za ku yi? Shi Allah ce kar ka yi, annabi Muhammad ya ce kar ka yi, kuma he kai aka kashe ka kaje wurin Allah, to me kaga? Ka ce wallahi demokuraɗiyya ne je kariya, kai yanzu ka iya buɗe baki ka ce ma Allah na je fafutukar kare demokuraɗiyya ne na mutu. Yau kan kari he baki mala'iku ba san inda suka yi da kai ba. Demokuraɗiyyar da iskanci ce, luwaɗi ke cikinta, da kafirci, da bauta ma wani ba Allah ba, da cutar mutane, da haɗa waɗa, da kayunwa, da ka gaba, da ka da ƙeta. Daman Allah ya tsine mata, ga ku da addinin ku mai tsafta, mai adalci, da dokoki a Ƙur'ani na adalci, na rayuwa, na inganci, na zaman lahiya, ba kai faɗa da su ba, shi da kake faɗa akan wani abin da ake bauta ma bature. Kuma ka tunkari wurin Allah. Me ya kai ka to? To kaga idan muka duba yanzu ya za mu gane wa wane mu musulmi ne, wane ƙarya yake, munafiki ne, sai da aka yi jarrabawa. Yau he ka huto ka ce a'a, in dai ba demokuraɗiyya ba za a yi, gare Nijar ta watsi da a fasa demokuraɗiyya. Mu ko muka ce a'a, daman an yi Nijar kafin demokuraɗiyya, isko Nijar ta yi, kuma Nijar za ta dawwama ko bayan demokuraɗiyya. Me yasa ba ku cewa a yi shari'ar musulunci? Eh? Ai ya kamata ku ce musulunci ko? Tunda ku musulmin ne. Ashe cewa dole he an koma demokuraɗiyya ƙara nisa ne da musulunci. Wannan yana nuna an jarraba, an yi walƙiya, an ganka a wancan gidan. Kun gane? Shi yasa muka ɗora ta akan daidai wannan gaɓe. Wala nabluwannakum hatta ya'lamul mujahidina minkum wa ya'lamus sabirin. Za mu jarrabe ku da umarni da hani har mu gane suwaye masu ƙoƙari, suwaye masu haƙuri wajen bin Allah da wanda suka gaza yin haƙuri, suwaye in an ba su umarni za su bi, ga umarnin Allah da manzon Allah, kuma suwaye in an ce kar a yi, in ya saba ma san zuciyarsu za su je su kansu. Yanzu kaga duk munafukan Allah sai suka koma suka ce su in ba demokuraɗiyya ba za a yi komi, sai dai a yi. To wani alama ce ta bakka bin Allah da manzon shi, kiyayya ce kake wa Allah zahiri da manzon shi, dan baka taba faɗa ba kan shari'a shi, akan addini shi, an saba mishi. Bal ma duk abin da ke cikin demokuraɗiyya na wajibi, to a musulunci kuma haramun ne. Duk abin da a musulunci wajibi ne a yi shi, a demokuraɗiyya kuma haramun ne. Mu a musulunci sallah wajibi ce, tauhidi wajibi ne. To a demokuraɗiyya kuma sallah ba wajibi ba ce, ba a ma sanyanta, batawa, kuma tauhidin nan ma batawa mutane lokaci yake. Mu a musulunci luwaɗi haramun ne, a demokuraɗiyya kuma yana daga cikin cikar demokuraɗiyya, tsantsar demokuraɗiyya ta yi na so a more ta, ya ana luwaɗi. Kana da ‘yanci, da haka cin takashi yana cikin aikin demokuraɗiyya. Amma na cikin abin da za a kashe mai shi in an kama shi da wanda aka ma luwaɗin. Su kuma suna daga cikin wanda in ma ka ce haramun ne za a kama ka.
Ba a magana dan ana luwaɗi ko maɗugo. Tsakaninku da Allah sun yi tahi, sun yi hannun riga. To kake faɗa akan a tabbatar da luwaɗi da karuwanci da iskanci, akan a rushe sallah, a rushe wa'azi, a rushe koyon ƙur'ani, a rushe koyon hadisi, a rushe tafsiri, a rushe bautawa Allah. Da kuma demokradiyyar ta ɗauko haka, ko ba ta ɗauko rushe addini? Wannan yan demokradiyyar da aka kwaɓe su ne suka ce kiran sallah burwi ne, ɗimi ne, hayaniya ake wa mutane, hayaniya. Kiran sallah hayaniya ne, a daina shi. Da ƙyaho ana roƙo suka ce to a je a riƙa yi, amma a daina yawan yi. Kaga in kiran sallah ya zama hayaniya, sallah me za ta zama? A wannan wannan da aka rushen wa su, wannan wanda aka ba juyin mulki ba, saboda tsabar demokuraɗiyya sai da suka yi magana akan a daina kiran sallah. Amma kar ka manta, kwana ake yan night club suna sun sa manyan ofar ne suna yi shi kiran sallah, kwana ake ana yi. To shi wannan kwana ake ana musu ba hayaniya ne, saboda iskanci ne, ya dace da iskancin. To haka Allah ke cewa za mu jarraba ku dan musamman masu haƙuri man wa nabalu akhbarakum, sannan za mu jarraba menene ɗinku, ayyukanku. Menene jarraba ɗin nan? Dan mu sani. Allah ce dan mu bayyana abin ne. Dama Allah ya sani, amma idan baka yi haka ba Allah ya bayyana, kai ka gane. Yanzu haka kawai ana zaune ka ce wancan shine in aka ce kar annabi ya ce kar a yi yayi, wancan kuma ya ma annabi biyayya, sai in aikin ya zo. Allah sa mu gane. Je kama gaba malam.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين له الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Allah ke cewa yana ba mu labari game da kafirai, yace innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle haƙiƙa waɗanda suka kafirta kuma suka raka kare al'umma daga fahimtar addinin Allah, ba sa so addini ya yaɗu, bar ma so suke ya mutu. Domin in za ka kashe addinin musulunci da jahilci kake kashe shi, ka hana mutane karatun addinin, ka ƙwace makarantu, ka ƙwace masallatai, ka ce a daina darasi a makarantu da masallatai. Ba haka ba, wancan gwamnati ta wuce ba ta yi wannan dokai, duk makaranta tun da gwamnatin Nijar take ta gina masallaci ba. A cikin dokar gwamnatin Nijar, tun da abin Faransa ne, in ka gina masallaci da kuɗin gwamnati to za a rihe ka domin ka yi détournement. Ba a gina kabdin masallatayyan Nijar, babu ko ƙwaye da gwamnati ta gina. Al'umma ce take haɗuwa ta gina kayanta, daman addinin ban ruwan gwamnati da shi. Kar ku manta nan Benin da Togo, kun gane ko? Da wannan Cote d'Ivoire da irin su waɗannan ƙasashen da nan Afirka ta Yamma. Saboda Kiristanci yana da yawa a wurin. Sai suka sa duk ɗakin ibada wuta kyauta za su sha, gwamnati za ta biya. To shi ke ne aka ce tunda musulunci ma ibada ce ake ko, suka ce to in musulunci na a Togo, in masallaci in aka samu shuta to ba a biya. Eh? Kaga a Najeriya ma ba a biya. Mu kuma nan Niger masallaci ya yi tsada. Ya yi tsadar ruwa, ya yi tsadar wuta. Dan in ka ce zan sa ma masallaci ruwa, to za a maka farashi irin na mai sa ma kamfani. Ko nan karkada heda maka heda aka amfani da sunan wani, amma aka ce masallaci ne, to in ana sa ma talaka ruwa a gidan shi jika 100, to in masallaci ne da kamfani miliyan 2 za su biya. Sannan kuma kun san ruwan Niger yana da wani ƙari daga wannan metric cube 10 ko? Daga ya ɗora 11 kuɗin shi ya canza. To kaga dole ko a masallaci tunda al'umma take taruwa ta yi alwala, wasu hawan ka za su yi, ya ɗora ko ba zai ɗora ba? To farashin shi ya wanda ya karu. Ka taɓa ganin ciniki a duniya da ake yin shi wai idan ka saya da yawa aka yi ƙara maka firi? Kai ka hudda Faransa da suke yan iska ne, ka taɓa ganin cinikin tunda ake duniya? Yanzu misali ka sai da kana sai da atamwa, na zo sayan ɗaya, ka ce jika 5, alaran ma zo sayan 1000, Sai ka ce to kai nawa kake so? Kace ya ce 1000. Sai ka ce to kai jika bakwai bakwai za ka biya. Wannan cinikin da Allah ya mana hankali ne. To wallahi haka na ruwan Nijar yake. In dai mitir kib daga wannan 1 zuwa 10 ina ga 15 ne, amma in ya ƙara daga 15 kai 16, to kuɗin da za a linka maka ya sha bamban da na wancan. Wai sai suka ba da hujja wai dan abin da ya sanya talaka su suke shan kaɗan, masu arziki suka shi. To wace kai mai arziki kamar shi tara ta waye ta raba farashin mai arziki da talaka? A ina ka taɓa raba shi a musulunci? Yanzu idan mai arziki zai sha man fetur sai a ce ya sha shi jika, kai talaka dan kai talaka ne a ce ka sha shi 100? Ai abin sai da ne. Wannan zalunci ne. Shi talakan wahala arziki Allah ne mai bashi ba. Ai mai kuɗin ba wayo bai tunda ko Allah bai dole kan gashi da kanshi. To haka irin waɗannan abubuwan ba a biyan wuta a can, amma mu a nan to din Nijar ba gwamnati bata da masallatai, bata da makarantu. Amma sai aka ce a ƙarƙashin dokar gwamnatin da aka rushe, ba ranar Laraba ba aka yi mulki, suna 26 ko ga watan 7, to sun akwai doka da ake kira droit de culte, dokoki bisa ibadu. Kashi haɗarin zance nan ba bisa addini ba. Dan suka ce dokokin addini, ai dole musulunci a ce addinin Nijar ne ko? To suka ce ibadun cikin addinan za su ma doka, ibadar za a ma doka. Dan haka gwamnati ta ce ta hana yin sallah azhar, ta bari a yi la'asar, tunda ibadun ta ma doka. Duk wani malinci na fikihu da malaman hadisi da suka tsara duk sun rusa su. Shugaban kasa shine babban malamin hadisi, shine babban malamin fikihu, shine duk ya rushe su. A ba hurira su wane ne ya zo ya nada kanshi, Faransa ta sa shi. Tun 2017 aka wani littafin ake yawo da shi, ana boye-boyen shi, aka yi zama a Alger, aka yi zama a Morocco, aka yi zama a Niger. Yanzu aka zo aka karanta ma 'yan majalisar dokokinmu suka ji dokokin cewa duk masallatayya za a ƙwace su. Gwamnati za ta riƙe liman, ita gwamnati za ta riƙe liman na kirki ne, ba ɗan siyasa ba ta da. Duk makarantunku za a ƙwace su, gwamnati za ta ba da mushishikanta makarantunku na addini ba. Sai a duba wani wanda ya karatun shi a Faransa, shi ya irin addinin nan ne dan interface, sai a ce to shi zai karantarwa da Kiristanci da Yahudanci zai koya muku a ciki. Mu yanzu nan duka da haihuwa gari an ƙwace wani masallacin. To an yi, an yi, an zamna, an zamna, an yi rigima, an zamna, an roƙi arziki, har zama na ƙarshe aka yi shi Asabar, aka ce kuwa girman Allah ko ya har ma aka tuna musu sanda kuka zo zaɓe kun zo kun ce mu taimaka muku, mu ƙungiyoyin ahli sunna muka ce za mu taimaka. Su kuka ce to kuma mu alƙawari za ku ɗauki ministoci, muka ce ba mu buƙatar ministoci ko kuɗi, mu addini ne a gaban mu. Menene kuke so a muku? Muka ce abin da muke so a mu, idan kuka ci mulki ku yi alƙawalin ba za ku shigo mana da wata sabuwar doka ta luwaɗi ko duk wata doka da da ba ta addini, kar ku so ta da ku bar addini yadda yake, kar ku ƙara, kar ku raga. Kuka ce kun yarda, suka ce eh. Ai a baki muka wani ko a rubuce? Ga takarda wannan sa hannunka ne. Heca eh. To ai shi ɗan siyasa in ya sa hannu ma yana iya tadawa. Haka ya ce da kanshi shi shugaban ƙasa. Siyasa ce na muku, ƙarya ce kenan, ƙarya ce ko sun yan shi ne an yi sun yi haka da shi. To wannan abin da ka zo da shi ai dai bai cikin addinin mu, babu shi a Nijar. Mun yi alƙawari kuma ka zo da wani abu sabo a addinin wanda babu shi. Ya ce a wannan zance ne mun riga mun ƙare, mun wuce wannan wurin. Asabar, Lahadi aka roƙe shi, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, ra Alhamishi ne za a yi taron ministoci a karanta wannan abin, sai ya rattaba hannu ya miƙa ministan gida, shi kuma ya tura mesaji radio zuwa ga kowace wannan kwamishinan 'yan sanda da sauran jandarmomi su tabbatar da kulle kowane masallaci da kowace makaranta ta zama ta gwamnati. An he gwamnati ya nemi abin zai kai nashi wanda da in an yi conseil des ministres ra Alhamishi, ra Juma'a saƙon zai zo, ban liman inda zai yi Juma'a sai wanda nasu ne. Da wannan Juma'a ba masallatai da ba za a yi ba, sai Allah ya danne shi ran Laraba. Aka ce conseil ministre ɗin ma ba an yi ba. Su ministocin da za su zo taron ba wanda ya taron duka, wani yana gudu, wani ya kusa kai Abuja, wani a gidan kaso yayi aka ranar. To shi ne sirrin da mutane ba su sani ba, addini suka taɓa.
Allah shi gafarta mana.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda na kafirta, wasaddu an sabilillahi, kuma suka rinka kare addinin musulunci, suka hana shi shakar da yaɗuwa, wa shaqur rasula, suka sabawa wannan annabin mai daraja, suka ce sam ba da sunna shi ba, ba za a yi ba. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, an wayi bayani, sun san addinin nan gaskiya ne, sun san manzon nan gaskiya ne wa. Lan yadurru Allah shay'a, bas iya cutar da Allah da komi. Wa sahibu du'a malahum, da sannu Allah zai rushe aikin su. Kuma Allah ya rushe aikin da aka tsara na rusa addini, shi aikin ya rushe da masu aikin kafin a je lahira, amma ba mamaki su tuba tunda da ransu. Lokaci aka ce yago? To Allah shi gafarta mana. Sai mu kwana a nan, in mun zo sati na sama za mu je ƙarshen sura in Allah yarda. Da haka ‘yan uwa, waɗannan su ne ababe kaɗan daga cikin abin da suka faru na badakalar da aka yi. Mutanen nan tsaye suka yi suka ce ba da addini ba, ai dubban mutane ba mu sanar da wannan magana ba saboda ba abu ne wanda ya kamata kowa sani. Amma dai in lokacin a san shi dole a yi. Mutanen nan addini suka taɓa, kuma suka yi hutu na hutu da addini, musamman ɓangaren sunna. Suka ce suna yi da kowa ban da sunna Annabi Muhammad. Ahli sunna ku ne ba a yi da ku. Kuma wallahi tsohon shugaban ƙasa da ya ce, yadda ya gaya mishi, ya ce addini ba a taɓa shi. Wannan abin karkai ba mun kai ba labari. Ya ce haba da Allah, Faransa tana tare da mu. Ba zan manta ba, har wani bawan Allah ya gaya ma wani daga cikin wa'anda ake jayayya da su. Ya ce, wani ka san mun yi boko tare kai kuma na hika bokoci. Yanzu yau wani dan Allah baka wannan mukamin kake tunanin za ka yi faɗa da Allah ka ci nasara? Ya ce to idan na yi faɗa da shi menene za a yi? Ya ce nasara ce baka yi ce to he in garshin nasarar tawa. An yi wannan magana ko Lahadi ne, ran Laraba shi ne ke ɗaga hannu a gidan kaso da waɗannan suka zo. Wance ce, wane ka ga abin da na gaya maka baka yi ba nasara? Ce na gani. Jama'a, mutanen nan suka ɗauko ma Faransa alƙawari cewa dole he sun hana yawan aihuwa a Nijar. Kawai sai aka tara sarakuna ana wannan. Ku duba gaba da gaba a Amerika ake ma tsohon shugaba tambaya. Wai shin menene ya ce matsalar Najeriya, arewacin Najeriya da Nijar matsalar mu iri ɗaya ce. Abin da ya kawo mana talauci zai ga mutum ɗaya da 'ya'ya 20, 'ya'ya 30. Wannan tsantsan jahilci ce. Kaga duk Nijar da duk arewacin Najeriya ne da ta jahilai. Da Allah, tsakaninka da Allah, akwai wanda a wannan arewacin Najeriya, Nijar, duk bokon da akwai wanda hishi boko kowa. Muna da professor da a Ingila masu suke karantarwa. Muna da professor da a Faransa masu suke karantar da 'yan Faransa. Amma da yake sun yarda da addinin su, duk ya tattara su ce jahilai ne. Duk malaman addinin wannan jahilai ne. Duk sarakuna jahilai ne. Duk waye jahilai ne. Ya kalle mu ya ce dukan mu jahilai ne, karatu ne ba mu yi ba. Shi kuma koyaushe yi shi ba mu sani ba wallahi. Ai ku je ku tambaya mana wannan Ali Mustafa Sakwai ya sakwata hira da shi. Ga sunan ana ta yadawa. Ai ba boyen labari ba ne. Yace ba a saboda tsabar jahilcin da shi yake ture maka shi, sai ce ya Makka ma inda can ne gidan Allah yake. Kaga shi ya ɗauka gidan Allah. Ajin daga ji wannan kalmar dai. Akwai jahilci ko babu? Sai ce to wai su ma can ma mutum duk yadda suke su in addini kake takama abin da ke nihi ko su ma mutum ɗabi da rabi gare shi. Wani ba zama ɗabi da rabi. Da Allah wanda yake ma Allah huto na hutan wannan. Wai waɗannan da suke kwasanye ba su ba shi ba shawara abin da kake oga zai rusa muwa. Wai da ka rushe suka je daga Abuja suke ba da shawara. Ya kai baka ba shi ba shawara saba ma Allah. Kuna nihin wanda Allah ya kama yanzu kuke tunanin, na rantse da girman Allah, ba wai Faransa ba, ko Iblis ya fito bai iya huɗu su.
Ai baka taba Allah. Akram kallah da Allah, duk da ma lokaci yayi, rihe mun da wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Allahu akbar. Inna akhadahu. Inna batasha rabbika.
إن بطش ربك لشديد.
Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah kai mu sati.